Dangane da rikicin ƙungiyar Izala da masarautar Zazzau. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Sarkin Zazzau. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ba ni na isar da ita ba, ina ɗauke da odiyon. ‘Yan uwa masu saurare, ku tsaya ku saurari wannan audio, tana da alaƙa da wato ainihin neman izinin buɗe masallacin Juma'a da wasu matasa zarata, wanda zan bayyana sunan malamin da ya isar da wannan saƙo, za ku ji kuma a wannan audio. Sa'annan zan bayyana darussa da kuma irin alhakin Albani Zaria da yake bin jagorori ko kuma ƙungiyar Izala gaba ɗaya na wato ainihin birnin Zaria. Wato ƙungiyar Izala ta bayyana irin wato ainihin abubuwa da masarautar Zazzau take yi mata, wanda ita take ganin wannan a matsayin zalunci ko kuma wani abin da ya kama da haka, wanda za ku ga na yi posting dangane da wannan. Zan sanya mana wani bidiyo na Sheikh na abu wato ainihin Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria a lokacin da ya fuskanci irin wannan ƙalubale.
Sai aka zo, ƴan uwanmu ne na ƴan salafiya, muna jin su daga Kano da ko'ina suna zargin mu cewa ai ba a buɗe masallaci sai da izinin sarki. Na ce ƙarya ne, babu inda karatu ya ce haka. Da nasu rikicin ya zo, sai kuma gashi a kasan muna jin su suna cewa ai babu inda aka ce sai da izinin sarki. Muna ƙoƙarin dawo muku da darajar ku ne.
Wannan shine magana na Malam Albani Zaria a taƙaice. Akwai bidiyoyi clip da yawa da suke yawo a social media, wanda wannan ne kawai wanda na samu na sa mana a taƙaice, domin saƙon da nake so in isar shine wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa da wannan matashin malami mai da'awa ya isar, wanda wannan wasiƙa da isar ba yau ba ne, ba jiya ba ne, ya kwana biyu kuma ya jima. Ina so in kafa dalili da shi ne wajen bayyana darasi da izina ga su jagororin ƙungiyar dangane da abin da ya shafi menene daƙile da'awar wanda baya cikin tafiyarsu ko baya ƙungiyarsu. Saboda haka jama'a, yanzu zan sanya mana takaitaccen bayani da Dr. Idris Abdulaziz ya yi a lokacin da ya zo buɗe masallacinsa da ƙalubalen da ya fuskanta.
Wancan masallaci aka je aka zuga sarki, aka zuga manyan gari, aka je aka turo 'yan sanda sama da 500, suka zo suka dake mu, aka je aka tsare mu, aka je kotu High Court aka yi shari'a. Daga nan ma muka je har Court of Appeal ta Jos muka je, har yanzu case ɗin yana nan pending, ba a kora ba, ba yanke hukunci ba, saboda hukunci ya shafi manya. Muna fara gini sai ga wani daga ma'aikatan land sai ya zo ya same ni, ya ce kwamishina ne na land ya aiko ni a tambaye ka malam, waye baka izini? Na ce ka je ka ce masa ubansa ne ya bani.
Tsare mana kai. Tsare mana kai.
Na ce ka ce fa daga ni ne fa, kada fa ka canja fa, ka ce ubansa ne ya bani.
Shi zafin nan tun.
A'a, haba kuma ai lokaci ai na kawo iya wuya.
Kun dai ji bayanan Dr. Idris, Allah ya masa rahama. Mu tsaya mu saurari wannan audio da kyau domin mu fa'idantu, domin shi zai baka dama ka fahimci saƙon da zan isar a ƙarshen wannan bidiyo. Mu saurara tare da ku.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna gode wa Allah da ya ba mu dama na ganin wannan rana na Juma'a. Yau muna 29 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1447, wanda shi daidai da wato 21 ga watan 11, shekara ta 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka ba mu, sharrin da ke ciki kuma Allah shi kare mu. Mai magana Awwal Balarabe ne daga nan unguwan Juma. Mun zaɓa mu kawo koke ne ga masarauta gaba ɗaya, kuma khasatan da shi sarki na Zazzau mai martaba Malam Ahmad Nuhu Bamalli. Muna roƙon Allah ya mana jagora gaba ɗaya. Kaɗan daga cikin tarihinmu dai, mu matasa ne wanda shekarunmu bai fi shekara 35 ba. Amma mun fara da'awanmu kamar shekara 10 ko abin da ya ɗan fi haka kaɗan, ta hanyar makarantu da karantarwa mata Da 'yan mata da yara ƙanana. Makarantarmu da muka fara ita ce wacce take Limancin Kona. Wani bawan Allah ya gina aji guda uku. Bayan ya gina wannan ajujuwa, sai muka kasance ɗaya daga cikin waɗanda suke gudanar da makarantar ranakun Asabar da Lahadi. To amma da yake kullum ana samun yaɗuwa da yawa, sai ya zamana wajen ya yi mana ƙunci, ya yi mana kaɗan. Kai tsaye sai muka sama wani gini na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a da yake nan bakin titi a unguwan Iya. Muna ɗan ba da abin da dai bai taka kara ya karya ba, amma dai muna ɗan biya. To cikin ikon Allah, sai wani bawan Allah a cikin bayinsa sai ya gina mana makaranta da masallaci, ƙaton masallaci na Juma'a. Alhamdulillahi, wasu sun nema da yawa a ƙungiyance, a ɗaiɗaiku, amma sai ya ce shi ga manufar shi, ga wa'inda zai ba. Allahumma Allah kaɗai ya san dalili, amma ta yiwu ƙila saboda kyakkyawan nufinmu ne na son yaɗa addini da koyar da addini yadda yake a daidai fahimtar sahabbai da kuma aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wataƙila shi ya ja hankalinsa. To alhamdulillahi, matasa ne dai, abin da yake gabanmu, abin da muka tasa shine kaɗai yaɗa addini da koyar da shi. To wannan abu sai ya zo da ƙalubale. Mun zo za mu buɗe masallacin Juma'a, sai aka ce a'a, ba haka ake yi ba, masarauta sai ta shiga ciki, kuma sai an yi approving, sai an ba da izini sannan ake fara sallah. Muka ce to abinka da ba mu sani ba, ustazai ne kawai, mu abin da muka sani shine mun sha sallan Juma'a ko za a fara ne kaza. Aka ce a'a. Muka ce to shikenan, dama mu masu bin doka ne. Ya ake yi? Muka bi duk ƙa'idoji da ake bi wajen masarauta ta sani, ta san da mu, saboda duk abubuwan da muke yi daga shekara 10 baya ba wani abin da yake a ɓoye, ba wani abin da yake a wanda za a ce ba a san shi ba. Sai to gashi, ga abin da ya same mu, ga kuma abin da muke buƙata. Muka rubuta wasiƙu tun daga nan ofis ɗin sakatare na ita wannan kwamitin na tantancewa da kuma ofis ɗin hakimin birni, da alƙawarin cewa za su zo su duba. To alhamdulillahi, sai suka zo suka duba ƙarƙashin jagorancin limamin Zazzau, Malam Dalhatu Kasim, da kuma Malam Sani Yakubu, da shi sakataren hakimin birni da kuma sakataren wannan kwamiti wanda ni na fi sanin shi da Abba Magatakarda. Wa'innan su na iya ganewa, amma saura sun zo gaba ɗaya. Aka duba, aka tantance, daga ƙarshe aka ce mu rubuta sunayen limamai. Muka rubuta sunayen limamai muka kai ma ofis ɗin shi hakimin birni. Bayan wasu watanni sai ya zamana an ƙara cewa wannan takarda fa ta ɓace, mu ƙara rubuta wani mu kai. Sai muka rubuta muka kai. Sai muka nema, to tunda tana ɓacewa ai a ba mu acknowledge copy wanda yake nuna an amsa. Wannan abun ya faru ne kusan shekara 2 ko 3 baya. To alhamdulillahi, sai muka samu copy. Bayan wasu daɗewar lokaci, kamar a ce wata 8 baya, sai aka ce mana kuma mu ƙara rubuta takarda. Takardan nan dai ba fa a ganta ba. Aka ce to ba komai, masu bin doka ne. Jama'a sun ƙaru, muka ce mu tsaya, tunda an ce ga doka to mu bi mana, ba matsala ba ne. Mu a tunaninmu Ana ƙoƙari ne na a yi adalci, ana ƙoƙari ne a tantance. To bayan wani tsawon lokaci sai aka ƙara cewa to a rubuta takarda. Muka ce to ai ga takarda mun abin da aka ce a dai rubuto. Muka ƙara rubutawa muka kai, ba mai fushi ba. To daga nan dai ba mu ƙara jin fada ba, amma abin mamaki masallatan da suka zo bayan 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 mu an bubbuɗe su a ƙauyuka ko a cikin gari. Sai muka fara tambaya da shakku da tunani akan abubuwa guda uku. Na farko muka ce ko dan dai mu ba 'ya'yan kowa ba ne. Na biyu muka ce ko dan dai mu ba mu nasabta kanmu da wata ƙungiya ko ɗariƙa ko wata mazhaba ko wata abu ba ne. Sannan na uku sai muka ce ko akwai abin da ake badawa ne mu ba mu ba da ba, wannan yasa ake ta mana haka. Idan duka amsar mu eh ɗaya daga cikin ukun nan ne, to ni ina ga an sa hassashi rashin adalci. Shi ko duk inda rashin adalci ya shiga, to tabbas Allah yakan zara hannun shi akan al'amarin. Idan kuma a'a ne, zargi ne kawai a matsayin mu na ɗan adam, duba da wasu mu an riga an yi masu, mu ba a yi mana ba, to wannan kuma muna roƙon Allah ya yafe mana, amma an dai buɗe ƙofar zargi ne. Da haka a cikin kwanakin nan haka kamar sati 2 sai aka ce mu je Malam Sani Yakubu na neman mu. Da muka je muka tattauna, sai ya ce gaskiyar magana masallacinmu sarki ya ba da umarni a buɗe tuntuni, gashi yana cikin kwamitin amma shi bai sani ba. Sai da wani magana ya yi magana sai aka taso da maganar masallacin aka ce waɗannan bayan Allah har yanzu ba a buɗe ba a rinna ba. Sai aka ce to ai ga ma shi ya ba da umarni tuntuni, sai to ai shi bai sani ba. Wannan yasa sai aka ce ba mu taɓa laifinmu guda ɗaya, ba mu taɓa rubuta sunayen limamai ba ne mun kai, ana ta jiran ba. Na ce ok, a nan ma ba mu gaddama ba. Muka ce shi ke, wanda kuma muna da acknowledge copy, in wasu takardun ya ɓace muna da wasu. Muka ƙara rubutawa muka kai, sai aka ce amma zai iya ɗaukar lokaci ko kuma zai iya zama wato a lokacin ya yi kusa ko ya yi nesa. Muka ce to shikenan insha Allah ba matsala. Me zai faru? Sai ya zamana an kira mu ranar Litini da ta gabata cewa lallai mu zo za a tantance mu 9:30. Muka ɗiba jiki muka tafi fada. Mu ne muke jiran tantancewa, tunanin mutum da abin ya shafi addini da wanda za su gudanar da addini ne, kuma mun san cewa sun san mahimmancin alkawari da cika shi. Sai muka yi tunanin 9:30 babu matsala, ƙila in an daɗe ne a ce 11, 12 an gama, saboda a cikinmu wasu malamai ne na makarantu kamar lecturori, a cikinmu wasu masu sana'a ne na ɗinki, a cikinmu wasu malamai ne na makaranta wanda yake saka asasa abunsu, yara na jiransu, a cikinmu akwai wanda suke harka na POS da sauransu. Ma'ana kowanne yana da abin yi, amma saboda asalin hadafinmu shine mu addini, sai kowa ya saki, in dai abu addini ya haɗa sai a bar wa'incan, in riba ne in ma cin nasara ne mun haƙura mu dawo mai aikin addini. Wannan haka tuntuni muke shekara da shekaru har zuwa yau. To ganin haka sai muka ga to gashi har ƙarfe 1 ba ma a waiwaye mu ba, officially ma ba ma a san mun zo ba. Wannan sai yasa ba mu ji daɗi ba, sai muka zama wato highly disappointed, muka ji ba daɗi. Don haka tun daga ranar har yau ba wanda ya kira mu cewa ya ake ciki, yaya abun yake. To na zaɓi in kai koke ne ta wannan hanya, wataƙila ya zama hanya ne da za a samu gyara. Ga wato tunanina da kuma nazarin da na yi a abin shine lallai wakilci yana buƙata a wannan kwamiti ya zama wakilci ne wanda yake daidai da daida. Domin a fahimtar da nema maganan Malam Sani Yakubu shine wakilci na ɓangaren ɗariƙa ya fi na ɓangaren Izala ƙarfi. Wannan yasa ake ganin kamar idan aka ba mu mu masallacinmu, mu ɓangaren Izala ne, shi yasa har shi yake cewa an ma sanar da cewa sarki ya ba da umarni a fara sallah da daɗewa, shi gashi bai sani ba kuma yana cikin kwamitin. To kaga wannan akwai kuma alaman tambaya, sannan kuma akwai buƙatan gyara. Sannan mu manufofinmu ba wani manufofi ba ne da suke ɓoye. Manufarmu dangane da addini, da'awanmu da'awa ce nabawiyya, insha Allah. Me da'awa nabawiyya? Da'awa ce da ta ginu akan usulubi da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi kira, sannan kuma yayi umarni a kira al'umma su akan haka. Da'awatun nabawiyya tana da harsashi ne guda huɗu. Na farko shine kira zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin kowane nau'i na ibada. Kishiyanta shine hani da shirka, ƙarama ko babba. Na biyu, kira zuwa ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tsayuwa a kanta. Sannan kishiyanta shine bid'a da ƙirƙira, ƙarama ce ko babba. Na uku, kira zuwa ga adalci ga shugabanni da wanda suke jagoranci. Kishiyanta shine wato kira a daina zalunci da danniya da kuma wato a almundahana. Na huɗu shine kira zuwa ga kyawawan ɗabi'u wanda ake ce mashi makarimul akhlaq, inda Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai manzon Allah kana kan wata ɗabi'a ne masu girma, masu daraja. To wannan muna kira ga dukkan wani ɗabi'u ne wanda yake masu kyau, masu daraja na sambarka. Wannan ne da'awanmu. Sannan kuma muna kira ga dukkan wasu ɗabi'u wadda take azzalima na zargi, wacce take na ƙasƙanci da kuma rashin daraja. Wannan shine manufanmu gaba ɗaya. Don haka idan wani abu ne wanda yake ana tunanin mun saba ko kuma abin nan, shikenan sai a zauna duk daga tantancewan. Wannan shine, ba mu cikin wata ƙungiya, ba ma bin wata a ce mazhaba mu'ayyana, a ce nan an ƙage ka a mazhaban misali Malikiya ko Shafi'iyya ko kaza, ba ma yi. Abin da muke yi shine dukkan abin da ya zo daga wa'innan mazhabobi wanda ya yi daidai da Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah, shi muke ɗauka. Haka kuma dukkan abin da muke tunanin wannan ya saba ma wa'innan abubuwa guda biyu, mukan bar shi. A kowane mazhaba mukan ɗauka, sannan a kowane mazhaba mukan bar abu matuƙar ya saba ma wancan masadir na tashri', ma'ana inda ake ɓaɓɓago shari'a. Wannan shine manufanmu, kuma wannan shine da'awanmu shekara 10 ko abin da ya sama da haka. Wannan shine tuntuni muke kira, kuma mu ba mu da wani ɓoyayyen ajanda, kuma ba mu da wani ɓoyayyen aiki. Don haka muna kira a yi mana adalci dangane da wannan al'amari, maji menene matsalar, zarginmu gaskiya ne ko kuwa a'a ba haka ba ne, amma akwai wani matsala ne. Da Allah muna buƙatan a duba wannan. Sannan manufanmu dangane da wato siyasa, wannan siyasa da yake faruwa na demokradiyya, mu a wajenmu kaman faɗin Allah ne da yake cewa faman yattara ghayra baghin wala adin fala isma alayh. Duk wanda ya shiga halin ƙaƙanikayi, ya ci abin da Allah ya haramta, ko na nama ko na wani abinci ko na kaza, to in dai ba dan zalunci ko.
Ko kuma wuce gona da iri ne ya yi ba, to Allah ya ce ba shi da zunubi, ba laifi. Don haka haka shi ma muka ɗauki demokradiyya, wata lalura ne ta kawo mu muna mu'amala da ita, amma asali ba ita ya dace da mu ba da kuma ɗan adam gaba ɗaya, domin lura da yanda take da kuma yanda abubuwan yake kai kawo, sannan kuma na ƙara ma mai ƙarfi ƙarfi da kuma danna mai rauni yana ƙara ƙasa. Wannan ko da ba addinance ba ma, a rayuwance, a ɗabi'ance ba ta dace da mu ba, musamman khasatan mutanen Najeriya. Don haka mu fahimtar mu shine 'yan siyasan da suke kira, suke wane ya kira ka ce shi misali mai gidan shi Atiku ne kaza kaza, yana buƙatan kai addu'a ko kai ka tallata ko kai kaza. Wannan duka ba haka muke yi ba. Kowa ne kira ka ya fito kaza, ya fito kaza, wannan duk yana daga cikin kurakuran da muke gani a wannan siyasa, wacce lokacin zaɓen ma bai yi ba, amma har ya kai ma an bar abin da yake asali dalilin zaɓen, an koma ana neman wai ƙuri'an zaɓen gaba, wanda ba kuma wanda ya san wanda zai kai sai Allah. Don haka mu manufanmu shekara 10 ko 10 da ya wuce haka shine ranan ana cewa gobe zaɓe, sai mu duba a ciki duka 'yan takarar nan, duka tun daga lokacin har yau, duka 'yan siyasan nan babu wanda yake domin talaka, babu wanda yake domin addini, babu wanda yake domin wato jama'a su samu sauƙi. Sai dai abin da muke sai mu duba a ciki wanne ne ya ɗan fi dama dama. Idan muka ga wanda ya ɗan fi dama dama, sai mu ce shi za mu yi, kuma mu yi umarni da wanda ire-irenmu da wanda suka yadda da mu da wanda suka amince da amanan su a kanmu, mu ce su yi shi. Wannan tuntuni duk wanda ya san mu iyakan yanda muke siyasa kenan. Mun san ka ko ba mu san ka ba, ka ba mu ko baka ba mu ba, ba ma buƙata. Abin da kawai muke duba shine wanne ne yafi dama dama, amma dukan mu a wajen mu ɗaya ne, domin duka tun daga zamanin 99 har zuwa yau ba wani abin da siyasan ta ƙarar da jama'a sai dai talauci da ƙunci da rashin aikin yi da asibiti da makarantu da lalacewan abubuwa na magunguna da lalacewan wutan lantarki da sauransu. Don haka mu a ɗaukan mu duk ɗaya ne, kuma wannan tsarin ba zai taɓa ba mu mafita ba. Wannan romo na demokuraɗiyya kuma romo ake cewa, amma wannan romo shi ko yakan sa mutum zagawa ne, kuma babu wani abin da ake sha sai mage a ciki. Don haka mu tsokan muke so, tsokan kuwa ba yanda za a yi a same shi a wannan tsari sai an koma tsari na littafin Allah, sai an koma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka 'yan siyasa ku hutar da kanku, ba sai ka kira ka ce wai kai za ka fito kaza ko a yi maka addu'a kaza ko kaza. Mu ba irin ba ma nema ka ce wai ka biya mana Saudiya za mu je mu ma addu'a. Duka ka hutar da kuɗinka, ka hutar da kanka, ka je ka yi ta aiki. Iyakan abin da muke ana gobe zaɓe mukan tantance wane ne ya fi dama dama sama da wane. Shi kuma dalilin haka, in ka duba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa duk wanda aka zo za a yi sallah, in suka zama Qur'ani daidai suke, sai a duba ya fi sanin sunna. In aka zama sanin sunna daidai suke, sai a duba ya riga hijira. In aka duba to ta haka mu ma da wannan sai muka yi istinbadi, sai muka yi mafhumul mukhalaf, sai muka ce to in haka ne to mu ɗauko mai applying a haka, tunda dai dukan a wajen mu wa'innan ba wanda yake yi dan talaka, ba wanda yake yi dan kaza, babu. Kawai wannan shine fatawan. To amma a ciki wanne ɗan fi sauƙi sauƙi, sai mu bincike irin namu wanda muka gamsu cewa idan an tashi alkiyama gobe za mu iya cewa ga dalilinmu, in Allah ya so kuma ya zama amsashi. Wannan shine dangane da wato zamantakewa na al'umma. Kuma manufanmu shine ka ɗauka misalin aure. Aure yanzu ya zama matsala ne mai girma a cikin al'umma, kuma duk al'umman da ya zama na aure ba shi yawaita a cikinsu, to zinace-zinace zai yi yawa. To in ko al'umma zinace-zinace ya yi yawa a ciki, to tabbas lalacewan al'umma ya riga ya zo.
To da haka sai nake ba da shawara, lallai ne al'adun da suka zo suka zama mana ƙiƙiƙaƙa, mu yaye shi, a cire shi. Za ka ji masallatai ga wata marainiya za ta yi aure, ka aje a ji kunya, a ce maka an gama jin kunya tunda har aka ci a sifika, an gama jin kunya tunda sai da aka yi karo karo, an gama jin kunya tunda sai da aka nema taimako. Abin da musulunci ya zo da shi addini ne mai sauƙi. Dukkan wani abu da ka sani na rayuwa wanda ɗan adam zai sha wahala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san shi. Dan haka mai aure, aure na sunna, kai ka bar magana akwati, ku ku bar maganan kayan ɗaki, ku zo in kuna da hali ku yi, in babu a yi abin da ya kamata. 20,000 ne, 30,000 ne, yana da ɗan inda zai sata, shi kenan, Allah ya rufe asiri. Ya fi wannan maganan, ya fi sama da a bari ƙofa ya zama na zina. Yana da sauƙi, za ka iya yi da kuɗi, za ka iya yi kyauta, amma a daidai lokacin da ka ce ga aure 300,000 ko 200,000 ko 150,000 za a yi aure, sai a ce a'a, za a ja abin kunya, bayan ga can ta riga ta zubar da kanta a waje a ₦5,000 ko ma a sunan soyayya kyauta. Don haka shi ma wannan dangane da zamantakewa, muna ƙara ba da shawara ga wannan masarauta ta duba wannan al'amari, a cire wasu abubuwa na al'adu. Sannan a ɗaiɗaikun talakawa, kai ka san baka da ƙarfin wani, ka yi daidai abin da za ka iya. Da yawa iyaye suna mutuwa da baƙin ciki da damuwa wanda bai kamata ya zama damuwa ba, ya zama tashin hankali ba, domin ya ga ya aurar da shi guda ɗaya, ya kashe kusan miliyan 1, ga kusan guda biyar suna jiran shi. Duk in ya kalle su sai ya ji ɓacin rai, kuma Allah bai nufa ya bashi ya zama su zama mashi ɓacin rai ba. Ni'ima ne haihuwa, ni'ima ne haihuwa, albarka ne. Amma yanzu saboda wannan al'adu ya sa ya zama mana tashin hankali, ya sa ya zama mana fitina, ya sa ya zama mana ƙaƙane-ƙaye. Domin mene? Mun kasa yake cewa kowa yana tsoron a ce wai ƴar ɗan matsiyata, ko kuma a ce ai an mata abin kunya. Babban abin kunya shine saɓa ma shari'a, saɓa ma Allah, sannan kuma bin tafarkin wanda yake na shaiɗan. Wannan shine babban abin kunya. Don haka jama'a, kowa ya yi haƙuri, a yi abin da ya kamata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya mana jagora, ya yi mana damuwanmu, sannan ya rufe asirinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.